Ni don me Ahmad Bola Tinubu mutane za su karɓi tafiyarsa su ba su ba? Kuma waɗanda suka shigo tafiyar nan, akwai waɗanda suka fi su basira, akwai waɗanda suka fi su ma'amala, akwai waɗanda suka fi su al'umma. Shikenan Bola Tinubu sai ya riƙe su don suna tare ba tun yanzu ba. Takarar gwamna, takarar shugaban ƙasa ai ba takarar gwamna ba ce. Don haka wannan canjin da aka samu, mun ɗebi sababbin mutane. Yanzu za ka zo ka ce Hadiza Bala ba jaruma ba ce, wanda ita ce mataimakiyar darakta na ƙasa baki ɗaya, DG, gwamnan Plateau. Jaruma ce, 'yar siyasa ce, grassroots politics, tare da ita muka yi CPC, an ɗauko ta, an ɗauko Ribadu, sannan an ɗauko kuma Solomon Dalung, an ɗauko kuma tsohon national chairman na Edo, Adams Oshiomhole, da sauransu, duk suna ofis. Za ka ce waɗannan ba ƙwararru ba ne? Ƙwararru ne a wajen mu'amala. Hadiza Bala ta ƙware a wajen mu'amala. Hadiza Bala jaruma ce kuma 'yar gado ce a wajen gwagwarmaya, domin ubanta Dr. Bala babu wanda bai san shi ba a lokacin a ABU Zaria. Ɗan rigimar kawo canji ne, sai talaka ya samu canji, kuma bai da tsoro, jarumi ne. Haka ita ma jaruma ce, kuma ka san 'yar sarakuna ce, domin kakanta hakimi ne, kowa ya san wannan. Babu tsoro tare da ita, kuma akwai tausayi, akwai taimakawa mutane, sannan ta iya siyasar. An ɗauko ta ita ce mataimakin Lalong. Wannan sai ka ce ba yi daidai ba? To wannan yake ba su haushi, dan me suna tare da Bola Tinubu ba tun yanzu ba za a ɗauko wasu sababbin mutane? A shikenan, ba za a ɗauko sababbin mutane da suka fi ku basira, suka fi ku inganci ba, ko da su ko ba su, wallahi za mu ci zaɓe da yadda Allah subhanahu wataala.
Kada ka manta akwai waɗanda ya takara da su ai ba su samu nasara ba. Irin wannan ba kwa buƙatar gudunmawarsu?
A muna buƙatar gudunmawarsu idan sun ƙoƙarin za su kawo gudunmawar. Idan kuma sun zama mutane ne masu hasada da ƙyashi, to ai hasada ga mai rabo taki ce. Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima har me ake kira hasada ba za ta hana mu cimma burinmu ba, insha Allah bi iznillah. Kuma ina tabbatar maka Ahmad Bola Tinubu tsarinsa tsarin Allah ne, shi ya kawo shi. Su wajen 13 suka tsaya takara, amma shi Allah iba. Menene manufa? Manufar ya ce shi ne don mu zo mu ga nasa ƙoƙarin ya haskawa al'umma cewa mulki nasa ne, kuma wannan iso ya yi zai yi. Gaba ɗaya ɗauko mutum 13 nan, ya zama shi ne mutum na ɗaya a cikin jam'iyyar APC wannan aka ba shi takara. Wannan ma ni'ima ce daga Allah, kuma mun gode Allah. Haka za mu ci zaɓe. Haka kuma ina tabbatar maka ɗan takarar PDP wallahi ba zai kai labari ba. Ka san wani abu? Ai rigimar su ma da Wike ta ishe shi, kuma Wike ya ce ran 1 ga watan Januwari zai faɗi jam'iyyar da zai marawa. Amma ka san saboda idan Allah ya kawo zaka zama, sai ya kawo sila. Silar Tinubu zai zama, shi yasa waccan rigima Allah ba zai kashe ta ba tsakaninsa da gwamnoni guda biyar. Wike mutum ne mai mu'amala, kuma an cuci Wike, an ci amana Wike a siyasa a PDP. Domin lokacin da ya riƙe PDP shekara 3 ina riƙe ta, lokacin da shi wannan ɗan takarar ina Dubai a zaune. Amma ya zo ya nuna watan a firamare ɗin ma an nuna ƙabilanci. Wike ta kamata a ce ya zama, amma bai zama ba.
Delegate ne?
Ko ba na cikin delegate, an nuna ƙabilanci, an nuna ƙarfin watan tsari na yane-yane.
To kuma a jam'iyyar ku an nuna haka?
A ba a nuna ba, ba a nuna ba.
Ya ba a nuna ba?
To sai ka faɗi waye ya nuna.
To su a nasu
Ka gaya mana. A sai kowa ya gani a zahirance Wike ya kamata ya zama shugaba. Bai zama ba.
Shine na ce ba jam'iyyar ka bace.
A to in ba jam'iyya ta bace, ba ni da gado akan bincike akan ta a matsayin ta na jam'iyyar 'yan Najeriya.
Ku ku kashe ta ku wutar ta.
Ai mu wutan mu dama ba mu da ita, su suke da wuta tsakaninsu da Wike.
Yanzu fa na ce ma 'yan takarar da suka kara da shi, kalli mataimakin shugaban kasa, ana jin sa yana tallan ku.
A to ko baya tallan mu, shi lokacin waye isa i zama? Yaron Tinubu ne ya ba da shi kuma ya zama mataimakin shugaban kasa. Allah da ya mai da shi shugaban kasa ya canza ne? Shi shi kadai ne ɗaya tilo, Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a sakewa, kuma shi lam yalid ne wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunda i wancan ko mataimakin shugaban kasa ya ce wani abu ko bai ce ba, wala Allah baya sabon aiki. Bola shine i fito ma ya yi biyayya. Ai na ji kwanaki ya fara biyayya. Kowa ma dole yi biyayya, domin duk waɗanda suka tsaya takarar ba wannan isansu.
Dole kuma.
Dole, ba wannan isansu sai Allah Dole ne, domin duk wannan ici ladan mara yatsu sai ya masa aski.
Demokaradiyya ake magana cewa dole.
Lokacin da muka gina jama'iyyar ta zama jama'iyya, su suna ina? Amma ministoci ne su, ba su ci arzikin APC ba, ba dan ta kafu ba, ai da ba su ci arzikin ba.
Kuma rufin asirin.